Malam, tun da mijina ya rasu, ‘'yan uwansa ba mai taimaka min. ‘Yan uwana ba su da ƙarfi. Haka nake rayuwa cikin ƙunci. Wannan ta sa dole na tashi. Na je na nemi abun yi. Aiki nake a wani gida. Mai gidan nan ya ƙwalla Faransa a kaina. Sai ya yi lalata da ni. Malam, dole na bar aikin nan. Na dawo gida na zauna. Malam, ‘yata, duk irin tarbiyyar da na bata, yau na samu matsala da ita. Malam, ta zama mazinaciya. Ta ci da ni da kuɗin zina. Ta shayar da ni. Malam, ta tufatar da ni. Ga shi gobe za ta mutu. Ga ciki a jikinta. Malam, yaya zan yi?
To, farko dai ya zama wajibi in fito miki ƙarara in gaya miki abin da na fahimta. Idan duk ba kowa a danginki sun ƙare, ba kowa a dangin mijinki sun ƙare, ba ki da ubangiji ne? Da rayuwar danginki da rayuwar mijinki da dangin mijin naki gaba ɗaya tana hannun wa? To cewa ya da ke ba zai taimake ki ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi wancan mai gidan da yake ya ja ki yi masa aiki a gida kuma ya nemi fasadi, kika ce kaza kika ai fuska kika gani. Ya ɗauke ki ma'aikaciyar gida, to don dalili zai dinga ganin ki? In kuma zai ganki, wace irin sifa ce a jikinki? Shin zai ganki ne irin kwalliyar da matansa suke haka kike yi? Ko ku a'a, kawai ɗaukan kanki kike a gidan wani kike aiki, ki zage kawai, ki cire kayan ki kawai da gaske sai kayan aiki ki dinga aiki yana girma kina kallon sa. Wannan kawai wani abu ne na ba a ba da goron gayyatar fitina shaidani. Abu na gaba, kin ce yarki ta zama mazinaciya. Zancen nan ba haka yake ba. Kin mai da yarki ta zama mazinaciya shine magana ta gaskiya. Sai ki gaya mun, a kasuwannin garin nan kaf, a wace kasuwar rumfar yarki take? Ki ce babu. Amma ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, ta dawo da wasu abubuwa, ta kawo abinci, ta canja riga, ta yi waye, ta yi miki riga ma har kina cewa kin ta tufatar da ke, ta yi waye, ta yi waye. Ki gaya min a ina take neman kuɗin da take irin wannan? Ko ta gaya miki an ɗauke ta aikin gwamnati ko an ɗauke ta aiki a wani kamfani? Baiwa Allah, renon ya mace ba ƙaramin abu bane. Renon ya mace ba ƙaramin abu bane. Yinsa ake tuƙuru har sai ka rene ta ta zama cikakkiyar mutum, ka ɗora ta akan gwadaban aure, sannan ka gama aiki da ita. Man ala jariyata ne hatta balagata aka ce. Wanda duk ya reni 'ya'ya mata guda biyu har suka girma suka shiga aka yi aurar da su, to wannan mutumin ana masa kyakkyawan zato. Ke ƙwaya ɗaya ce amma hakin ba ta lasisin ta je ko ina. To kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Maganar yadda za a yi kuma za a je gashi tana da juna biyu tana waye, ya za a yi duka wannan, ki tattara su guri guda ki ajiye gefe guda. Allah shine mai gudanar da komai, ba mu ba. Kin fahimta? Allah shine mai gudanar da komai, ba mu bane. Saboda haka wannan duk ta'asar da aka yi, ki kika jawo ta, kika wulaƙantar da kanki, kika wulaƙantar da yake. Kuma yanzu kin dawo, ya kamata inda tunani a ce ko ɗan manja da ɗan kananzir kina sayarwa, ko kayan miyan nan, ko menene, ɗan ƴan ƙanana ƙananan ɗan abubuwa kina sayarwa, ki shigo da su gidan, ana zuwa gida a siya don kare mutuncin kanki.
Kuma waye ya ce da ke mace dan ba ta da miji ta rayu a gida ita kaɗai, daga ita sai yarta? Waye ya ba da wannan damar? Ba inda addinin Musulunci aje mace tun kurkur ita kaɗai, babu. Ce aka ka kula da ita kai ubanta. Idan ta girma ta zama baliga, ta isa, ta kai ɗaruƙatar rajuli, to shikenan sai a mata aure, mijinta ya kula da ita. Idan ta tsufa, ‘ya'yanta su kula da ita. Ba inda addinin Musulunci ya ajiye mace tun kurkur ta kula da kanta, ko wata mace ta kula da wata, ko wata mace, babu. To ke mijinki ya mutu, danginki kin ce ba su da ƙarfi, amma suna iya riƙe kansu. Oh Allah, yanzu ki je komai ki roƙi Allah ta'ala ya baki mafita akan abin da za ake ciki. Idan Allah ya kai mu gobe ko jibi ki dawo, sai kuma mu roƙi Allah ya mana gafara, amma duk girman zunubi Allah yana yafe shi. Ki sake tunani.
Na gode, malam.
Ta yi kyakkyawa da madalla madalla. Yana daga cikin musibar da take damu mace, iyayenta ko mijinta ya mutu ya batta za su kula ta, ko ya mace ba ta da uba ya mutu, ba ta da ƙarfi saboda talauci da zamani, amma dangi da maƙota ba su ba ta gudunmawa. Wallahi duk wannan laifinmu ne mu iyaye. Ina maƙotan mijin nata? Wani irin zama suka yi da mijin nata? Yaya ba za su taimake ta su ba ta abinci ba har sai ta faɗa cikin wannan bala'i? Yaya ba za a taimake ta ɗan abin da za kuma me ya amfanin rayuwarmu da in mace da sauran shekaru irin wannan yarinya, mijinta zai mutu ba za a aure ta ba, a batta haka kawai tana yawo? Ina dalili? Dangi, ya kuke kin yadda ku riƙe ƴaƴan ɗan uwanku in ya mutu? To lallai kai ko ni shiga cikin taitayin mu. Idan fa ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana bayan mu. Ka san sai ka mutu, ni ma ina da yaƙinin da zan mutu. To ƴarka ko ƴata wa zai kula da ita? Wa zai ba ta tarbiyya? Ba ka zaton barinta a hannun irin waɗannan mata masu sakaci haka za ta sami ƴarka? Ba ka zaton ita kanta matar taka za ta iya zama a irin yadda aka samu wannan ƴar? Wallahi mu kula. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Tana buƙatar kwalliya, tana buƙatar abinci, tana buƙatar man shafawa, tana buƙatar hodar da za ta shafa, tana buƙatar duk wani abu da zai kyautata halin rayuwarta. Abin da takaici, ɗan abin da zai in al'ada ta same ta ma za ta kare jikinta ko tsaftar jikinta ma sai ta rasa wata lokaci. Duk fa laifinmu ne. Yaya Allah zai ƙyale mu zauna lafiya da irin wannan? To mu gyara.
Yanzu ya zan yi? Gashi wata ya zagayo. Ban ga al'adata ba. Kuma na tabbatar da abin da ke tattare da ni na ɗan Ladi ne. Shin yanzu idan na mutu a cikin wannan halin, wannan abu zan ce wa Ubangiji na? Me zan ce masa? Gashi gobe zan mutu, malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gafarta malam, ka ji dai halin da muke ciki.
A gaskiya babu abin da ya rage muku kuɗi a cikin wa'annan awannan illa ku ɗauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da ya rage. Ni zan koma sai anjima.
Na gode malam.